ليلة صار منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منلزما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi mana ni'ima mai waiciya wadda ta fi ƙarfin lissafi, kamar yadda yake faɗa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan ku za ku iya za ku lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya kiyayewa ba. Kan daga cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala raya mu daga farkon rayuwarmu har zuwa yau bayan samar da mu da ya daga rashi. Bara mun zauna alhamdulillahi mun yi wannan karatu na tafsirin Alkur'ani wanda muke karanta a tafsir fi riyad tafsiri na Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyass Alkaulahi radiyallahu ta'ala anhu. Gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a sake dawo da mu wannan wata mai falala, mai albarka, mai rahama, watan tsoron Allah, watan Alkur'ani, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala saboda kusantar da ni'imar rahamarsa ga bayinsa yake buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗaya. Saboda tausayinsa da jin ƙansa yakan kukkule ƙofofin wuta a wannan wata. Saboda rahamarsa da kiyayewarsa yakan sa a ɗaure dukkan miyagun shaiɗanu tun daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshen wannan wata. Alhamdulillahi, yau muna ranar Talata, wato rana ta 5 kenan ga watan Ramadan na shekara ta 1441 daga hijiran manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 na shekara 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ala nabiyina afdalu salatu wa taslim. Muna fata cewa wannan watan da Allah ya kawo mu a cikinsa ya karɓi dukkan ibadunmu, kama daga azumi da salloli da dukkan addu'o'i, duk wani alheri da ake samu a cikin wannan wata kada Allah ya haramta mana shi, ya shigar da mu cikin yantattun wannan wata. Da yake abin an samu canji na yanayi wanda ba wai wani gari ko wani ƙasa ba, duk duniya ga baki ɗaya ta shiga cikin wannan lalura ta wannan annoba wadda Allah ya kawo da ake kira corona. Ya kai babu damar a haɗu a yi karatu kamar yadda aka saba, saboda sallah ma da take ita ce mafi Ainihin girman ibadu gaba ɗaya, ita ma bata samu wannan taruwar ba. Da haka da yake wannan lokaci Allah ya kawo mana rahamomi da yawa. Qur'ani na cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Ba mu taɓa share wata aya ba daga cikin ayoyin Alkur'ani sai mun zo da wadda tafi wannan da aka share ko ta zama daidai da ita. In mun rasa haɗuwa a masallatai da za mu yi karatu, to sai ga Allah ya buɗe wata ƙofa kuma yadda sanda kuke karatun zai dinga yaɗuwa a duniya. Dama shine muradi, shine makasudi, saƙo dai ya kai. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mana waɗannan na'urori na zamani waɗanda za su sadar da duk abin da ake yi zuwa ga ainihin bayan Allah a ko'ina suke muminai. Don haka alhamdulillahi, za mu tashi a cikin wannan sura ta Ali Imrana kan wannan aya mai cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Shine ainihin inda muka kwana bara a cikin karatu mun ta tafsirin bara. Alhamdulillah, yau kuma za mu tashi daga nan mu dora. Muna fatan Allah ya muna muwafaka, ya datar da mu a cikin abin da muke karanta wannan, ya daidaita harshen mu, ya haskaka zukatanmu, ya buɗe zukatan kuma masu saurare saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To bismillah arrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. تبارك وتعالى da yake karatun mun kwana a cikin maganar haɗin kai da kasancewa al'umma abu ɗaya, saboda tattara hankalin mutane game da ayar da ta gabata cewa in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Idan kun bi wasu jama'ar da aka ba su littafi kafin ku, Yahudawa ko Nasara, musamman Yahudu, za su mai da ku kafirai bayan kuma ku masu imani ne. Don haka Allah yake cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah. Ta yaya za ku kafirta bayan kuma ku ɗin nan ana karanta muku ayoyin Allah? Wa a ƙarshe da ya zo ya kira mu gaba ɗaya na cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Magana faɗa ko zage-zage ko taɓa mutunci bai taso ba. Ku zama musulmai mana, kar ku mutu ba sai kuna musulmai. Ku ji tsoron Allah. Wane ne musulmi a haɗe? Musulmi a haɗe, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi, shine mutumin da musulmai suka kuɓuta da harshensa, ba zai zage su ba, ba zai taɓa mutuncinsu ba, ba zai taɓa alfarmarsu ba, sannan kuma hannayensa ba za su cutar da shi ba. To wannan shine musulmi. Ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai kuma yake daga sai yana cewa atasimu bihablillahi, ku zo ku yi riko da igiyar Allah jami'an wala tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da Allah ya maku. To wannan akan wannan karatun ne Allah yake ce a maimakon ma ku yi riko da igiyar Allah, wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ihwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To sai dole a samu masu tunatar da wannan waɗannan ɗabi'u na makarimul ahlaki, na haɗuwa, na azama abu ɗaya, fuskanta Allah ga baki ɗaya. Lallai ne a samu waɗanda za su dinga tunatar da mutane. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, kai wa'azi domin wa'azi yana amfanin masu imani. Da haka Allah ke cewa wal takum minkum ummatun, Lalle wasu jama'a daga cikin ku su kasance yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Menene alkhairi? Waltakum minkum jama'atun, wasu jama'a ta kasance daga cikin ku, yad'una nasa, da suke kiran mutane, ila alkhairi, zuwa ga aikata alkhairi. Duk inda mutane suka haɗu, kowace irin haɗuwa ce, in ta wuce abubuwa guda uku, to shi kenan abin ya zama lalura, ƙarshe zai zama da na sani, ko ya zama musiba, ko ya zama aikin laifi. Da Allah da haka yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mafi yawan yawan mitin, mafi yawan mitin ganawa, mafi yawansa ba alkhairi a ciki, sai dai zaman da zai zama illa man amara bi sadaqatin, sai mitin din da zai haɗu domin ya umarci masu haɗuwa ɗin nan yaya za a yi a tara wani abu ko a haɗu wani abu da za a yi sadaka da shi a taimaki marasa shi. Au ma'arufin, ko kuma mitin ɗin da zai taru ya yi umarni da wani aikata alkhairi ko wani iri ne, ko da ba sadakan ba. Au islahin bainan nasi, ko kuma wasu sun bata da juna, wannan mitin zai san yadda zai ya daidaita waɗannan mutanen da suka bata da junansu. To wannan shine kawai abin da aka yarda a yi. In ba haka ba, to shi kenan. To wannan ɗin ma ba dukkan shi ba ne alkhairi. Ko an yi wannan, akwai wani abu a ɓoye wanda dole sai da shi. Wa man yaf'al zalika ibtida'a mardatillah, duk wanda ya zaman da aka yi mitin ɗayan waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya ambata, amma saboda neman yarda Allah, ba don neman wani abu a wajen wanda ake son haɗa su ba, ko waɗanda za a haɗa ma, ko waɗanda za a umarce su da alkhairi, ba don neman wani abu a gurin su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya zama, in ka dubi wannan abin, zaka ga yadda karance karance da wa'azoji suke yanzu a bayan ƙasa. Mutane suna neman ina masu kuɗi suke, su dinga zuwa sauraron karatunsu, ina masu mulki domin alfarma. Babu, babu. Malam kuma sai ka je ka gayyato mutane su zo su saurare ka, a ka shirya abin da yake nan da abin da baya nan domin kai ka birge mutane. Wa man yaf'al zalika ibtiga amradatillah, wanda ya aikata wannan saboda neman yarda Allah, fa sawfa nuti ajran azima, da sanu za mu bashi babban lada mai girma, shine bashi aljanna. To a kira mutane zuwa ga alkhairi, waɗanda za su kira mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su yi umarni da alkhairi, lalle a sami wannan al'umma, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su dinga hani akan mummunan aiki. Almunkar, duk abin da shari'a ba ta so, to shine munkar. Wa ula'ika, masu wannan aikin guda uku, kiran mutane zuwa ga alkhairi, umarta su da yin alkhairin, da hani akan mummuna, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suka rabbanta. Ai ma'ana humul fa'izuna, su ne waɗanda suka rabbanta, ma'ana fauz ko kuma falaha, mutum ya samu duk abin da yake nema, ya tsere ma duk abin da yake gudu, shine ake kira falaha. Wato muflihuna, suka tsira, suka samu biyan buƙata, suka tsere ma abinki. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi. Saboda al'umma hawa hawa ne, martabobi daraja daraja ce. Saboda akwai wasu jama'a, Allah na da wasu bayi, laisu bi anbiya, su ba annabawa ba ne, wala shuhada, kuma su ba shahidai ba ne, ba su mutu wajen yaƙi ba ne. Ka ji dai, ya gabduhumul anbiya wa shuhada'u, amma annabawa da shahidai suna gurin ina da a ce su ne. Falala ne, Allah mai kyauta ne, Allah mai baiwa ne. Annabi ne fa yake wannan magana. Akwai wasu mutane, watakila ma sunansu ma baka sani ba, watakila ma zagin su kake yi, watakila ma kana ganin batattu ne, amma Allah, annabi alaihi salatu wasallam yake cewa waɗannan mutanen annabawa da shahidai suna gurin ina ma da su ne su. Saboda mi? Da qurbihim min Allah tabaraka wa ta'ala, saboda kusancin su ga Allah tabaraka wa ta'ala a ranar tashi alkiyama. Ka san duk abin da annabi zai ce ina da ni ne wani, ai ka san makami ya kai.
Kuma wannan kyauta ce ta Allah, shi wa da ya aka iya samu wannan baiwa Allah ce, kyautar Allah ce, ba ƙoƙarinsa ba ne. To wannan yana kiran ka, tunda an bayyana akwai waɗannan mutane a bayan ƙasa, kuma kai baka san wane ko wane ba ne, ka girmama kowa. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa man hum ya Rasulullah? Su waye waɗannan mutane ya manzon Allah? Sai annabi yake cewa humul lazina, su ne waɗannan yuhabbibuna nasa, yuhabbibuna nasa, da suke soyar da mutane ila Allah, zuwa ga Allah. Suna soyar da mutane zuwa ga Allah. Wa yuhabbibuna Allah, kuma suna soyar da Allah ila nasi, zuwa ga mutane. Qalu, sahabbai suka yi mamaki, shi Rasulullahi, yuhabbibuna Allah ila nasi, soyar da Allah zuwa ga mutane, fahimnahu, wannan ka mun gane, domin dole mutum ya so Allah, dole ya girmama Allah, dole kuma ya wa Allah biyayya, ko dan ƙarfin mulkinsa ko dan ni'imominsa da yake masa. Duk mutumin da yake maka alkhairi, ai dole ka so shi. Eh? Saboda jubbilatul qulub, jubbilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci rayuwa, zukata akan so mai kyautata musu. Saboda haka cewa mutane masu son Allah, wannan an san shi. Fa kayfa yuhabbibuna nasa ila Allah? To ta yaya za su soyar da mutane zuwa ga Allah? Qal, sai annabi ya ce, ya'muruna bil ma'ruf, shi ne su umarci mutane da aikata alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, sai su hana su mummuna aiki. Idan mutum ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari, to kaga lallai ne ya so ka. To bin umarnin Allah, suna nuna mutane ku daina yin abu kaza, ga abin da za ku yi. Fa idzam tasalu amr Allah, idan har al'umma mutane suka bi umarnin Allah, wajtanibu nawahihi, suka nisanci abin da Allah ya hana, ahabbahumullahu, to Allah zai so su. Wannan haza fardu kifaya. Mutane su zama masu wa'azi ba a wurin kowane musulmi ba, ba a wurin kowane mumini ba. A wasu, idan an samu wasu sun tsaya akan haka, a ba al'umma haka kawai kara zube, fauda, babu tsari, ba wanda zai tunatar da su, ba wanda zai ja kunnensu, to wannan aikin laifi ne. In aka yi haka, duk al'umma tana cikin laifi. Amma idan an samu waɗanda za su tsaya akan wannan, waɗanda suka tsayu akan wannan sun ɗauke ma waɗanda ba su tsayu akai ba. Saboda haka kira shi fardu kifaya. Yajibu alal ummati, ya wajaba akan al'umma, an yakuna minhum qismun, a samu wani yanki daga cikinsu, yad'una nasu ila Allah, da za su kira mutane zuwa ga Allah, ya'muruna bil ma'rufi, su umarni da alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, su hani akan mummuna. Da haka Allah ya zo da maganan ata da min, ya zo da min daga ciki, wani tab'idiyya, waltakun minkum jama'atun ko ummatun, al'umma, wasu jama'a su kasance daga cikinku, ba dukanku ba. Li'anna al'amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari, saboda umarni da alkhairi da hani akan mummuna, la yajib ala kulli nas, bai zama dole akan kowaɗanne mutane, kowane mutum ba. La budda fihi min shurutin. Kira zuwa ga Allah ba makawa ne, yana da sharuɗa, yana da sharuɗa da dole sai da su kafin ka ke za ka kira mutane. Na farko, la budda min ilmi. Abin da za ka kira mutane zuwa akan shin nan, dole sai ka san shi, dole sai kana da ilimin da za ka yi wannan. Awwalan, farkon lamari kenan, kana da ilimin da za ka kira mutane zuwa ga Allah. Faman lam ya'lam, wanda bai da ilimi, idza amara, idan ce zai umarni, aw naha, ko ce zai hani, rubbama naha anil ma'ruf, kan alkhairi, aw wa amara bil munkar, ya zama to kuma yana umarni da munkari, abin da Allah baya so, saboda ba ilimi. Abinda Allah yake so a yi, tunda ba ilimi, a wajen wa'azi yana ganin kamar shi abin daidai ne, alhali abin ɓarna ne. Abin da yake cewa a yi ɗin nan, shi yana ganin kamar mai kyau ne, alhali munkari ne, abin da Allah baya so ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha sababul ibtida. In kana kira bid'a, to wannan shine farkon abin da ake kira bid'a, waruwa daga barin mutane, al'umma, jama'a, mutum ya je wani abin da ba daidai ba. Subhanallah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kaga wannan Wannan shine babban abin da ya kawo musiba yau a bayan ƙasa, ya kawo tarwatsewa al'umma, mutane suka zama daban-daban, sai ya zama ta komai an sa masa suna, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Annabi na ce alfurqatu khizyun fid dunya wa azabun fil akhirah. Rarrabuwa, jama'a jama'a, kaskanci ne a duniya, azaba ce a lahira. To wanda ya zo sami mutum a masallaci yana zikiri, yana la ilaha illallah, ko da ƙarfi ko yaya, ya ce ai wannan banna ne, bid'a ce, ko kuma ba ya so soki abin, to kaga wannan ai yayi hani akan mummuna, yayi hani akan kyakkyawa, abin da ke kyakkyawa. Domin akwai hadisin ai yazkuruna Allah tabaraka wa ta'ala, mutane ba su taba haɗuwa suna zikirin Allah ba face Allah ya sauka da natsuwarsa, ya sauka da rahamarsa, mala'iku sun kewaye su. Ijtama, haɗuwa akan zikirin Allah umarni ne na Alqur'ani. A ina? A masallaci. Farkon abin da annabi ya fara gaya wa mutane akan sha'anin masallaci shine innama buniyal masajidu lizikri was salati wa qira'atul qur'an. Ana gina masallatai ne kawai. Kan dubi kalmar da annabi ya umarni, innama, iyaka kawai, adatul hasri, ana gina masallatai ne saboda yin zikiri. To kace a daina zikiri a masallaci, masallaci in bai samu zikiri ba ai bai cika sifofi saboda annabi ya bashi. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu. Subhanallah wa subhanallah. To duk inda aka ga sallar ta zo, ga karatun alqur'ani ya zo, in ka ce ai karatun qur'ani zikiri ne, to ga sallar ta zo, ga karatun alqur'ani ya zo, amma kuma sai da annabi ya keɓance sunan zikiri, shine ma ya fara da shi. To kaga mutumin da ke hana zikirin Allah, ai wannan ba umarni yake da alkhairi ba, yana izgili, yana mai. In aka ce a haɗu, haɗuwa al'umma su yi shuru, mutane su haɗu su yi shuru, ashe ya nuna maka a haɗu a yi zikiri a bayyane, a yi a ɗaga murya, wannan shine abin nema a cikin al'umma. Domin me? Idan mutane suka haɗu wuri ɗaya an ce zikiri za a yi, kowa sai ya shiru, to me amfanin taruwan? Ai ko a ɗakin ka ma sai ka yi, ko a hanya ma sai ka yi, amma cewa a haɗu wuri ɗaya a yi, kaga wannan wani abu ne wanda ana buƙata a bayyana shi a fili. Na farko kenan, ya zama to kana da ilimi akan wannan abu. Ga ayar alqur'ani, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifi. Wannan lahum fi
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم
Lahum fil akhirati azabun azim. Suna da kaskanci masu wannan a duniya, suna da azaba mai girma a gobe lahira. Da dai ayoyi waɗannan masu umarni akan zikiri din. Sannan wala budda an yakuna lahu jahun, ba makawa ga mai wa'azi ya zamanto yana da alfarma, ma'ana ya zama mai kamun kai, ya zama mutumin kirki. Idan ya zama asharari ko mutumin banza mai yawan saɓon Allah, mai taka dokokin Allah, to zai umarci mutane da abin da shi bai aikata ba. Yaushe ma yake da martabar da za a karɓi maganarsa? Bai da martabar da za a karɓi maganarsa. Don haka an yakuna lahu jahun, ya zauna da alfarma hatta yuqbala kalama, har ya kai ma da za a karɓi maganarsa. Wa amma idza kana, amma idan ɗan adam ya zama idza naha anil munkari irtakaba ashaddu minhu, zai ce a daina abu kaza, alhali shi ya aikata abin da ya fi wannan abun, fala yajibu alaihi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, bai zama wajibi a wurinsa ba duk iliminsa ya umarni da alkhairi ko ya hani akan mummuna, saboda shi akan mummunan yake. Wa idza tawaffara hadhihi shuruɗu, idan waɗannan sharuɗa suka haɗu ga bawa kuma yana so yayi wa'azi, to ya samu wato ala wanda zai dinga yin wa'azi, ya kira mutane zuwa ga alkhairi. Yajibu alaihi, ya zama wajibi gare shi irin mai wannan sifa, an ya amura bil ma'ruf wa yanha anil munkar, ya umarni da alkhairi, ya hani akan mummuna. Wa ulaika humul muflihun, da Allah ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo, masu tsira. Kana sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani akan mummuna. Wa hadha kulluhu jihadul akbar. Raja'ana min al-jihad al-asghar ila jihad al-akbar. Mun dawo daga ƙaramin yaƙi, za mu shiga babban yaƙi. Ce wanne ne babban yaƙi ya Rasulullah? Yace shine al-jihad bin nafs, yaƙi da zuciya. Saya'ti zamanun, saboda Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, ya zamani zai zo nan gaba, sallallahu alaihi wasallam, la yabqa min al-islam illa ismuhu, ba abin da ya rage wa musulunci face sunan musulunci kawai. Ba abin da ya rage wa sunan musulunci face suna kawai, mu musulmai. Wala min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da ya rage ma alqur'ani face rubutu kawai, alama kawai, ga dai rubutu ana karantawa, shi kadai ya rage ma alqur'ani. Sharru man tazilluhu sama, mafi sharri, mafi munin waɗanda sama za ta wa rumfa a wannan lokaci, ya yawma izin, man tazilluhu sama yawma izin, mafi sharrin waɗanda ƙasa sama za ta wa inuwa a wannan lokacin, ulama'uhum, malaman zamanin, wai malaman zamanin, wa qurra'uhum, da makarantan Qur'anin wannan zamani. Subhanallah. Malamai masu fassara, aramomi masu karanta Alƙur'ani, saboda mi? Ulama'uhum bi tam'in. Malamai sun lalace, masu fassara saboda tsammani, sare a cikin kayan mutane, sare da a cikin duniya, da neman abin duniya, da neman girma, da neman a sani. Wani abin da halaka malaman zamanin kenan. Wa qurra'uhum bir riya, su kuma makarantan zamanin saboda a ce sun san Alƙur'ani, su makaranta ne, su gogaggu ne a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, antum fi zamanin, ku ɗin nan, ina ga sahabbansa, kuna cikin wani zamani, alqulubu amiratu, zukata suna raye, zukatanku a raye, suna karɓa kowane irin alkhairi, suna tsoron aikata kowane irin mummuna. Amma wa saya'ti zamanun, wani zamani zai zo a nan gaba, takunu alqulubu kharaba, zukata za ta kasance a rushe, zukatan mutane ba raye suke ba, rusassu ne. Wal masajidu, masallaci a wani lokacin, amiratun bil abdan, amiratun bil abdan, masallaci a wani lokacin suna raye da jikunkunan mutane. Za a taru a cika masallaci, a yi safu, masallaci an gina shi mi'mar, da kowane irin kayan ado, da kowane irin gini mai kyau, an ɗaukaka shi, amma jikin ne kawai a masallaci, zukata, subhanallah, subhanallah. Yadda Hakim ya kawo hadisin, da yadda Imamu Suyuti ya kawo shi a cikin Kabir, ya'ti alan nasi zamanun, zamani zai zo ma mutane, la yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da ya rage ma alqur'ani face rubutunsa kawai. Wala min al-islami illa ismuhu, ba abin da ya rage ma musulunci face sunansa kawai. Yatasammuna bihi, suna ambatan kansu kawai sunansu musulmai. Wa hum ab'adun nas minhu, alhali mutanen su ne mafi nisantan mutane akan musulunci. Ka duba dai yadda rayuwa take yau, musulmi ya maka magana, ya maka ƙarya, ya maka alƙawali, ya saba, ka amince, ya cuce ka, ya yi rantsuwa da Allah, amma kuma yaudara yake nufi. Masajiduhum amiratun, masallatansu a raye suke a wajen gini da shiga, a cika masallaci ya zama kamar yin ado ko birgewa. Amma kharabun min alhuda, a wajen shari'a da bin dokokin Allah, masallatan suna rushe. A ha'u zalika zaman, malaman wannan zamani, sharru fuqaha, sharru fuqaha, su ne mafi sharrin malamai. Tahta zillu sama, a ƙarƙashin rumfar sama. Minhum kharajat fitnatu, a wurin su fitina take fitowa, daga gare su ne fitina take fitowa. To in ba haka ba, Mutumin da kaji Jibrilu ya zo ya sami manzon Allah alaihi salatu wassalamu, ya tambaye shi mal islamu, meye musulunci? Ya ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima sala wa tutiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'a ilayhi sabila. Waɗannan abubuwa duka ga mutum na yi, amma ka ce masa kafiri, ka ce wannan mutum kafiri ne. To wannan waye fito da fitina? Karatu bai yi amfani ba. Ce to waɗannan fitinar daga gare su wajen malaman zamanin take fitowa, wa ilaihim ta'ud, kuma a gurin su za ta koma. Almuluku, su kuma sarakuna a wani lokacin ya takabbarun, girman kai, girman kai. Baka isa kai ba wai wani mai kuɗin gaske ba, kai baka isa dan kai ba mai mulki na gwamnati mukami ba, ka zo fadar sarki ka zauna a kujera. Komi ilimin ka sai dai ka zauna a ƙas, balle ka tasa maka je ka sha hannu, babu, sai ka kwanta, ka sake riga ka kwanta. In ka yi haka to shi kenan, wai ka toni faɗa. In ba girman ka ba, me ka wannan? Almuluku, sarakuna, ya takabbarun, suna da girman kai a wannan lokaci. Wal agniya'u yabkhalun, su kuma mawadata marowata. Ce mawadata sun zama marowata, haƙƙin Allah ma ba su iya bayar ba, balle kansu taimaki wani. Wal ulama'u yatma'un, su ko malamai sun zama masu tsammani, masu sa dukiya ransu a cikin dukiyoyin mutane. Su ma to mutumin da kullum tunaninsa a bashi, yaushe shi ibada nasa? In dai an ce al ulama warasatul anbiya, annabi ya ce malamai magadan annaba, da wanda ya kai annabi kyauta ne, ta ina malami zai zama kuma marwaci? Shi sai dai ya sare a bashi, sai ba zai ibarawa ba. Wal ubadu, masu ibada kuma, yura'una, su kuma aikin su riya, a san cewa. Wa tujjaru, ɗan kasuwa kuma, yasta'miluna riba, suna aikata riba. Duk inda riba za ta sazo, in ba haka ba, yanzu ka duba dai irin musibar da ake fama da ita. Buhun shinkafa ba fa yau aka saye shi ba, an saya tun da daɗewa da farashi mai arha, amma saboda wannan magana corona ɗin nan, a maimako a tausaya, kai musulmi ne, wannan ƴan uwanka musulmai ne, ka tsula kuɗi, Ramalana ya zo, dole ya amfani da kayan abinci, ka tsuga kuɗi saboda mi? Saboda kai ka tara dukiya. Buhu da ake sayarwa 15 ya koma 20,000 da wani abu. Ina so in sai shinkafa a cikin garin Abuja, na je wani wuri saya, an ce 19,000. Yara na tura suka je suka ce ai suka kira da 19,000, amma mun je wani wuri gashi mun samu wani 12,000. Ya ce to ku sai na 12,000 tunda abin ya zama haka. Haka suka sassayo mana a 12,000 biyu. Wannan fa a cikin Abuja kenan. Haka ma a nan a cikin garin Suleja duk abubuwa sun tashi. Ka sai abu yanzu ka je gida kana dawowa kuma an ƙara masa kuɗi. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah alaihi salatu wasallam yake cewa awwalu man yuhasabu yawmal qiyama, farko din za a hisabi a ranar alqiyama, salasatu, mutane uku ne, su ne farko din da za a wa hisabi ranar alqiyama. Yu'ta bihim, za a zo da su. Waye na farko? Hamilun likitabillahi tabaraka wa ta'ala, Allah ramma, mahaddacin alqur'ani. Wa munfiqun, munfiqun, mai ciyar da dukiyarsa, mawadaci mai yin sadaka, mai taimakon jama'a. Wa mujahidun fi sabilillah, da mayaƙi wanda zai zo jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, qad istashhada, kuma yayi shahada. Malami mai karatu, arama mai karatu alqur'ani, sai wa? Sai mai dukiya da yake raba dukiyarsa. Yaqulu lil qari, Allah zai gaya mai karanci shi hafizin alqur'ani, hamalta kitabi, Allah da kansa ne yake magana yau. Ce ka na baka littafi na, kana ɗauke da littafi na, ka ɗauki alqur'ani na, ma za fa'alta li, menene kai da alqur'anin nan saboda ni? Qala kuntu atluhu ana al-layli wa atraf an-nahar. Ce ai ya Allah, ai bana bacci, Dare da rana, sa'o'in dare da rana karanta wani Alqur'ani nake yi. Yaqul, sai Allah ya ce, ma qasadtani bizalik, ba ni ka nufa da karatun naka ba. Qasadta, kawai ka nufi ne an yi qala fulanun qari'un faqat, kana so a ce wani makaranci Alqur'ani, shi ma sa Alqur'ani, gwanin Alqur'ani, iyaka abin da kai kenan. Sanda kake karatu Alqur'ani yanka dare da rana, a ɗauka kai mutumin Allah ne, Allah kake nufi, kai ba ruwanka da duniya, ashe zuciyarka wannan Allah take nufi. Mutane ba su san wannan ba, duk girmamawa su yi maka aka matsayinka a haka, bawan Allah abidi, amma shi Allah ya san zuciyarka ba shi kake nufi ba. Wa qad qila, to abin da kake neman na an riga an faɗa cewa kai makarancin Alqur'ani ne. Zalika jaza'uka, faɗan da aka yi man nan cewa kai makarancin Alqur'ani ne shine sakamakon naka. Wa laysa laka indi shay'un, baka da komai a gurina. Ɗaya kenan. Wa yaqulu lil gani, sai a zo da mawadaci, to kai kuma fa, ma za a fa'alta li, mi ka aikata saboda ni? Razaqtuka kaseeran min al-amwali, na azurta ka da dukiya mai yawa, mi kai da dukiyar? Yaqulu kuntu uti yaminan wa shimala, ya Rasulullah, ya Allah, duk wanda ya shigo min ta dama zan bashi, ta hagu zan bashi, ta gaba zan bashi, ta bayar zan bayar, duk inda wanda ya zo neman gudunmuwa zan bashi. A tasaddaqu liwajhika, ina yi sadaka, ina yin sadaka ne kuma saboda kai ne ya Allah. Qala la, sai Allah ce, a ƙarya ne, ba haka ba ne. Lam taqsudni bidalika, ba ni kake nufi ba da wannan sadakar da kai. Inna ma ahabbta, kawai ka so ne an yuqalu fulanun jawadun, wani mai kyauta ne, wani mai alkhairi ne. Wa qad qil, kuma an riga an faɗa. Shikenan, magana ta ƙare a nan, an riga an faɗa. Wa yu'ta bil mujahid, sai a zo da mayaki wanda ya mutu a wutar shahada. Fa yuqalu lahu, sai a gaya masa, ma za fa'alta li? Allah sai ya gaya masa, mi kai saboda ni? Ya qulu ya Allah, akhadtu sayfi, na ɗauki takobi na, wa darabtu, na je na duki kafirai, yaminan wa shimalan, dama da hagu, hatta tashhadtu, har sai da na yi shahada. Qala, yaqulu, sai Allah ce, lam taqsudni bizalika, ba ni kake nufi ba, baka nufi wannan yaƙin da kai wajhi, baka nufi zati na ba. Qasadta, kawai kana guri ne, ka so an yuqalu fulanun batalun, a ce maka wani jarumi ne, wa fulanun shaja'un, wani sadauki ne, iyaka abin da ka so a faɗa, kai ba matsoraci ba. Wa qad qila, kuma an riga an faɗa. Ha'ula'i, waɗannan mutane guda uku, awwalu, su ne farkon man tas'iru alaihimun nar, waɗanda za a hasa wuta a kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ashe aiki da kyawunsa da surarsa mai kyau ba za ta nuna makoman mai shi ba, sai an je lahira Allah ya bincika ya gano cewa duk abin nan da ka yi Allah kake nufi, to sannan ne Allah zai baka sakamako. Yana nuna mana cewa duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah. Kada ka gaya mutum magana a baki, kai kana nufin nasiha kake masa, amma alhali ba Allah kake nufi ba. Kana so ka nuna ma mutane mummunan aikinsa, ko kana so ka nuna masa cewa kai mutumin kirki ne, kai na ƙwarai ne, ko kuma ka tozarta shi a gaba. Kada ka yi wannan. Ka nufi Allah yana son bayinsa na gari, kuma Allah ya shiryar da shi a dalilinka, domin kai ma ka amfana. La budda min al-ikhlas, min ikhlas al-amal. Ba makawa, in ji Shehu akan wannan aya, ta hanyar tsarkake aiki lillahi, ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala budda, kuma ba makawa, min suhbatis salihina, ka zauna tare da mutanen kirki. Don idan baka zauna da mutanen kirki ba, ba wanda zai maka saitin zuciyarka, ya nuna maka ayyukan da kake yi ɗin nan fa, komai kyawun su, in ba Allah ka nufa ba, ba wai shehu ko wani ko a'a, kawai ka nufi Allah, ni ma ka banni, kai abinka dan Allah. In shehi ya nuna maka, bawan Allah ya nuna maka irin wannan, ya dora ka akan hanya. In malami ya nuna maka wannan, ya nuna ka akan Allah. In ba haka ba, to za a yi da na sani. Wala takunu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Kar ku kasance Kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, suka tarwatse, suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, an dinin gabarin addinin su, wa ikhtalafu, suka yi saɓani fi a cikin sha'anin addini, min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan ko hujjoji sun zo musu. Wa humul yahudu wan nasara, su ne yahudu da nasara. Kar ku zama kaman yahudu, kar ku zama kaman nasara. Wa ula'ika, waɗannan masu wannan sifan, lahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare su. Yawma tabyaddu.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Yawma taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akfartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Yawma tabyaddu wujuh, yaushe azaba za ta tabbata? Ko kuma ya Rasulullahi, ka tunatar da su mana masu yin aiki ba dan Allah ba, ranar da wasu huskoki za su yi fari, tabyaddu wujuhun, wasu huskoki za ta yi fara, za ta koma faraƙal bayan a duniya ita baka ce. Wata suwaddu wujuhun, ranar da wasu huskoki za su yi baki kirin bayan a duniya farare ne. Ayyaumin, wace rana ce? Yawmul qiyamah, rana tashi alqiyama. Almu'minuna, su masu imani, bayadu imanihim, hasken imaninsu, fi qulubihim, da ke cikin zukatansu, yantaqilu, zai taso daga zuciya a rannan, ila wujuhihim, sai zo ya mamaye huska, huska sai ta koma fara kal. Fa yakununa jami'an, sai gaba ɗayansu su kasance bidul wujuhi, masu fararen fuskoki. Subhanallah. Dole sai ka so Annabi Muhammad. Wa min hubbihi tabyaddu sudun wa bughduhu biswad aqwamin li'amu min al-bili. Saboda son manzon Allah ne baƙaƙe suke kuma farare ranar alkiyama. Wa min hubbihi taswaddu sudun, baƙaƙe da son annabi ne wato baƙaƙen matan suke komawa farare kal. Wa min hubbihi tabyaddu sudun wa bughduhu, da kin manzon Allah wasu huskoki za su koma baƙaƙe kirin minal bidi, daga cikin farare masu fararen huska a duniya. Ba launi ba ne, Allah ba ruwansa da launi, shi yayi launi, ba ruwansa da kala, shi ne yayi kala, ba ruwansa da kabila, shi yayi kabila. Wal kuffaru, amma kafirai, sawadu aqidatihim, baƙar aqidarsu da mummunan ƙudurinsu, yantaqilu ila wujuhihim, zai taso daga zukatansu ya zo ya mamaye huskokinsu, fa yakunu na sawadan, sai su kuma gaba ɗaya baƙaƙe kirin. To ranar da wannan yanayin zai zama, za a samu wannan canjin. Fa amma allazi naswaddat wujuhuhum, amma waɗanda huskokinsu suka yi baƙaƙe, suka yi baƙi a wannan rana, su ne kafirai. Fa yulquna fil nar, sai aka haɗa su a wuta. Wa yuqalu lahum, sai a gaya musu tawbihan, saboda zargin akan abin da suka aikata, aka fartan ba da imanikum. Ku yanzu kun kafir cewa Allah bayan kun imani, domin asalin kowane bawan Allah mumini, asalin kowane bawan Allah, kowane ɗan adam asalin sa mumini. Saboda ni wa idh Allahu min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To ranar farko kowa ya ce da Allah, to ya aka yi kuma yanzu aka zo aka canza? Ta ce a yawm ahadul misaq, ranar riƙon alƙawali, kun yi alƙawali, kullukum bala qala bala, dukkan ku kowa ce ai haka ne, Allah kai ne ubangiji. To ya aka yi aka samu wannan canjin? Fazuqul azaba, ku sha azaba, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa irin na kafirci. Wa amma allazina yabyaddu wujuhuhum.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari, wa humul mu'minuna, sunu mu'minai, in ji Maulana Shehul Islami Ja'alana Allah wa iyyakum minhum. Allah ya sanya mu da mu da ku a cikin waɗanda fuskokinsu suke farare kal. To waɗannan kan fa fi rahmatillah, suna cikin rahama Allah, ma'ana fi jannatihi, a cikin aljanna Allah, hum fiha khalidun, kuma su madawwama ne a cikin wannan aljannan. Allah ya shigar da mu aljanna, ya dawamar da mu a cikin ta saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Za mu kwana a nan in Allah ya yarda. Gobe kuma idan Allah ya ba mu iko za mu ga mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya sa mana albarka a cikin wannan karatu, kuma Allah ya karɓa mana. Allah ya gafarta dukkan zunubanmu na zahiri da batini, sirran wa jaharan, qawlan wa fi'lan, amdan wa sahwan, laylan wa naharan, saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ji kan iyayen mu maza da mata, malaman mu na Qur'ani da na ilmi, sarakunan mu, ƴaƴayen mu, ƴan uwan mu na addini suka riga, Allah ya yafe masu. Mummuna aikin su Allah kai musu rangwame, kyakkyawan ayyukan su Allah kai musu kyakkyawan sakayya. Waɗanda ke duna matar su Allah samu wani lafiya. Jinkiri da kai mana bayan magabatan mu, Allah ka sa ya amfane mu, Allah ka sa ya amfane su. Suturar da kai mana Allah ka dawamar da ita, Allah kada ka yaga, kar ta yi dotti, kada wuta ta kona ta. Ka so mu ya Allah, ka yarda da mu yadda mummuna aikin mu ba zai cutar da mu ba. Allah ka so mu, ka yarda da mu yadda mummuna aikin mu ba zai cuce mu ba. Allah kada ka ƙi mu yadda kyakkyawa ba zai amfanar da mu ba. Allah ka sa rayuwar mu mafi kyau wadda za mu yi a ƙarshe. Allah ka sa aikin mu mafi kyau wanda za mu cika a kansa. Ka sa mafi ranar farin ciki ba ranar saduwa da kai, saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu ya Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan bala'i da ka jarrabi duniya da shi na corona ɗin nan, Allah duk wani musulmin da ya hasara rayuwarsa a cikin wannan yanayi, Allah ka rubuta masa shahada akan alƙawali. Wanda kuma suke a cikin halin cuta din ba su warke ba, Allah ka warkar da su. Waɗanda abin bai kai wurin su ba, Allah ka kiyaye, ka tsare kada abin ya kai. Allah ka tsare da abin haka ga duniyar ma gabaki dai, saboda mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka tsaye da wannan masifar saboda albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.
مقصد وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منئما، مكفى أمين وهو في الرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به نار ليل الجهل إذ كان مظلما، قلوب جميع.